Kawai da mai gabatarwa ya faɗa, suna na Honorable Bashir Isa Mera Yariman Mera, kuma shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Augie, kuma shugaban ƙungiyar Ƙaura Tafi da Gaskiya Forum na jihar Kebbi, kuma ɗan gwagwarmaya mai tsage gaskiya komi ɗacinta akan ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi a faɗin jihar Kebbi. Ban so in ce komai ba a cikin wannan wata, amma in ce ya zama wajibi saboda ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake wa al'ummar jihar Kebbi ba su tsaya ba ko da minti ɗaya. To don haka ko mun so mu ɗo hutu na surutu, ba za mu ɗo hutu ba, domin ko gobe abu alheri za mu hito mu faɗa ma duniya ayyuka na alheri da yake. Alhamdulillahi, a jiya Alhamis mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kafa tarihin da a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa kafa irin wannan tarihin ba, domin ni a rayuwata ina baka tabbacin na sha ganin dala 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 ta abinci, amma dala ta shinkafa ba shanshera ba, zallan shinkafa gumi na ci, a yi dala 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 wadda za a raba mu al'ummar jihar Kebbi kyauta, ba tarihin jihar Kebbi ba, a duk Najeriya ba a taɓa samun gwamnan da ya wannan ba. Abinci sai dai kaga an yi shi tuli-tuli ana raba mutane, amma abinci kashi 2 bisa 10 ko kashi 20 cikin 100 na abincin da za a raba jihar Kebbi, in ka ga da aka yi dala ta dala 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 a tarihi da ni dai a rayuwata ban taɓa ganin dala abinci mai yawa irin wannan ba. Sannan abincin nan kashi 2 kaɗai na bisa 10 na wanda za a raba mu al'ummar jihar Kebbi kyauta. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ƙaddamar da raba abincin nan tun jiya, kuma al'ummar jihar Kebbi shaida ne, kuma mu shaida ne, kuma ku 'yan jarida shaida ne, kuma ya haɗu kwamitocin da za su je local government da saƙo da lungu na jihar Kebbi su raba ma al'ummar jihar Kebbi wannan abincin. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, duk da mun san wannan kaɗan ne daga cikin ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi a faɗin jihar Kebbi, amma ya so wannan tulan abincin wanda ni ban ko iya san wanda zan misalta shi ba ebi, domin ni ban taɓa gani ba a tarihi na rayuwata ga azumin watan Ramadan a yi dala-dala ta abinci tari-tari bai ko misaltuwa, wanda duk wanda ka so ka ƙirga abincin nan ya yi ƙarhin ƙida wanda za a raba ma al'ummar jihar Kebbi kyauta. Wannan shi kaɗai ya sa dole mu hito mu yi jawabi, mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ƙarfafawa da roƙonsa Allah da muke yi ya ƙara ƙarfa mai girma gwamna bisa ga ayyukan alheri da yake yi, ya ci gaba da ayyuka na alheri. Kuma Allah ya karɓi roƙonmu, ya karɓi roƙon al'ummar jihar Kebbi. Ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi yana nan yana yi, babu kama hannun yaro. Wannan abincin da ya ba da a jiya ya ƙaddamar da rabonsa, ya ce shi gwamnan al'umma ne, gwamnan jihar Kebbi ne. Abincin nan ya shahi ɗan APC, ya shafi ɗan PDP, ya shafi ɗan APGA, har da siyasa abba kai, in dai ɗan jihar Kebbi kake abincin nan ya shafe ka. Domin shi nauyin da ɗauka zai sauke shi, ya yi rantsuwa, ya ɗau alƙawali zai kyauta ma al'ummar jihar Kebbi. Kuma duk ɗan jihar Kebbi, ko kai hasidin iza hasada ne ka shigo jihar Kebbi, ka san ƙauren Malam Abdullahi Gwandu yana aiki, kuma ka san gwamnan jihar Kebbi ta yi sabon ango, an samu canji nagari, an samu gwamnati ta al'umma, an samu gwamnati wadda jama'a ke alfahari da ita.
Wanda kira za ka yi ga su 'yan kwamitin da aka azama nauyin raba shi wannan abinci?
To alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi kira, ya ja kunne ga a tabbaci abincin na ya kai ga talakawa, kuma bi iznillahi mu za mu sa ido, ya sa jami'an tsaro sa ido, mu 'yan baka za mu sa ido domin mu tabbata abin nan ya kai ga talakawa. Kuma bi iznillahi jawabin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi na cewa ya zama wajibi a tabbatar abin nan ya kai ga mabukata, in Allah ya yarda muna da yaƙini abin nan zai kai ga mabukata, domin mai girma gwamnan jihar Kebbi ko da ya kaddamar da wannan rabon abincin, Allah ya sani mutanen da yake taimako a cikin gwamnatin nan, mutanen da an makusanta ne, su kansu suna can suna taimakon al'ummar su gefe-gefe, sako da lungu. Duk wanda gwamnati taimaka gwargwado, mun san suna can suna taimakon al'ummarsu. Don haka wannan abincin da mai girma gwamna ya ba da, muna da yaƙini da tabbacin bi iznillahi zai kai ga al'umma, kuma za a raba shi gwargwadon abin da ya sauka. Kuma in Allah ya yarda ba za a ba gwamna kunya ba, al'ummar jihar Kebbi za su dara, kuma za su ji daɗi, kuma za su yi farin ciki akan Rabon wannan abincin, domin mai girma gwamna ya ba da abincin da a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa ba da abinci mai yawa a raba shi ga al'umma irin wannan lokaci ba. To ai abin da nake gaya ma, magana handama da babakere a gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu babu shi, ta ƙare, ba ayinta, domin mutum ne mai faɗa da cikawa. Alhaji, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, 'yan kwangila, 'yan kasuwa, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taimaki kowa. Tun da mai girma gwamna ya taimaki al'umma, ba magana abin da ya bai a hana jama'a ba, ai sai dai mu da gwamna ya taimaka da makamantanmu mu ɗauki namu mu ƙara a raba ga jama'a. Don haka ni ina da yaƙinin sahabbai ko muƙarabbai na gwamnatin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sai dai su ɗauki nasu su ƙara bisa ga abin da mai girma gwamna ya bai a raba, ba wai su yi diverting ne zuwa wani wuri ba. Ko da ko akwai masu tunanin diverting ɗin abincin nan, to ina baka tabbacin idan aka kama su, mai girma gwamna ya faɗa da babban murya, wallahi duk wanda ya diverting ɗin abincin nan zuwa wani wuri, wallahi zai cire shi ga mukami ne. Balantana gwamna ya taimaki al'umma, mu gwamna ya taimake mu, ya taimaki na sama gare mu, ya taimaki na tsaka tsakiya, ya taimaki na ƙasa gare mu, kuma mun nuna ma duniya gwamna ya taimake mu, domin mu ma muna nan muna taimakon al'umman mu. Don haka magana ai diverting ɗin abinci a Rurama ba mu kyauta zaton haka, muna kyauta zaton sai dai mu ƙara mai girma gwamna ƙarfin gwiwa da ire-irenmu da makamantanmu domin abincin na ya kai ga al'umma, domin mai girma gwamna ya ji daɗi abin da ya kai ga al'umma ya ƙara, domin Allah subhanahu wataala in yayi ma ni'ima ka gode, ƙara ma zai yi. To mun yi buƙatar abincin na ya kai ga al'umma su wa Allah godiya, su wa gwamna godiya, domin Allah ya ba gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ƙarhi da kuzari na ƙara ci gaba da taimakon al'ummar jihar Kebbi ta hanyar abinci, ta hanyar ayyuka, ta hanyar walwala, ta hanyar lafiya, ta hanyar ilimi, domin duk aikinsa ne. Yau ka duba birnin jihar mu da mai shehi. A jiya bayan abinci, mai girma gwamnan jihar Kebbi a nan wurin, kana nan ina nan, duk ɗan jarida yana wurin nan. Mai girma gwamna tun jiya ya ba da umarni a ci gaba da biyan al'ummar jihar Kebbi albashinsu tun wata na 11. Mai girma gwamnan jihar Kebbi tun jiya ya ba da umarni ga head of service da sauran masu ruwa da tsaki a biya kuɗin hutu, don babu mai bin shi bashin kuɗin hutu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi duk a jiya ya sake ba da umarnin a biya scholarship na 'yan makaranta. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi abin da ba taɓa yi ba a tarihin jihar Kebbi, ya sayo ma dukkan masarautunmu guda huɗu riguna na ji da gani, kusan riga kusan dubban ɗaruruwan riguna a raba ga al'umman kowace masarauta. Maimakon basarake emir ya je ya fidda kuɗi ya so riguna yana rabawa, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya futashe su, a ya sayi riguna a raba mu al'umma, ya sai abinci a raba mu al'umma. A shekaran jiya ina cikin jihar Ganiga, mai girma gwamna yana zagaya ayyukan alferi da ba al'ummar jihar Kebbi, yana jan kunne ga 'yan kwangila da cewa billahi lazi la ilaha illahu, amana Allah ba shi, ya riƙa amana, ya ba su amana, muddin ba su riƙe amana suka aikin da an na ƙwarai ba, ba zai yadda Allah subhanahu wata'ala ya tambayi shi kaɗai ba, ba zai ba su kuɗin jama'a ba, ya zama wajibi su yi aiki na ƙwarai na ji da gani. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu muna kyauta masa zato, mu da tare da shi ana kyauta mana zato, waɗanda tare da mu ana kyauta mana zato. Wala Abdurrahman, ba a taɓa samun gwamnati girkakka, gwamnati mai kyau, gwamnati wadda ta kula da al'umma, gwamnati wadda ta kula da talakawa irin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu. Ai Alhaji, sarakuna uwayen al'umma ne, wani na abba ƙarƙashin basarake ba, ai basarake uban kowa ne. Mai girma gwamnan jihar Kebbi nauyi da Allah ɗora masa ne ya gabar ya ƙara mutunta masarautunmu na jihar Kebbi, ya sai riguna ya ba su tun azumi na 9 ko 8 domin rage musu wani ɗan raɗaɗi na su je su raba mu al'umman su riguna, kuma rigunan ga har sun kai gare su. Ina jin sakataren ma'aikatar sarakuna, sakatare na Council of Chiefs, Laminu Shehu Kuwa yake ko, yana cewa a tarihin jihar Kebbi, a tarihin ma'aikatan nan, ba a taɓa samun gwamnan da ya mutunta masarautu ba, gwamnan da ya mutunta al'umma ba, gwamnan da ya mutunta masarauta Irin wannan gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba, domin duk abin da ya taso sai an keɓe masarauta nata, duk abin da ya taso sai an wa masarauta nata. Uwa uba, duka masarautunmu guda huɗu mai girma gwamna ya sabunta su, ya ƙawata su, ya zamanta su. Hidikwatar jihar mu mai girma gwamna ya sabunta ta, ya ƙawata ta, ya zamanta ta. Yau Abdurrahman, ko kai ne hasidin iza hasada kai shigo jihar Kebbi, ka san gwamnan jihar Kebbi yana aiki. To alhamdulillahi Abdurrahman, kawai da nace maka bayan sarakuna, su kan su malamanmu masu wa ƙasa addu'a saboda a samu zaman lahiya, a samu natsuwa, a samu rage raɗaɗin matsin rayuwa da ake ciki. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, bayan abubuwan da ya kai musu gefen addu'a a farko farkon azumin nan, duk wani izalar Jos, izalar Kaduna, ɗariƙa, salaf, minana, babu malaman da mai girma gwamna bai tura masa saƙo ba da limammai domin a ci gaba da wa ƙasa addu'a, a samu natsuwa cikin azumi, a samu natsuwa cikin azumi, a wa ƙasa addu'a domin Allah ya tsare ƙasarmu ga matsalar insecurity, Allah ya kawo mana sauƙin matsi da tattalin arziki da ake ciki. Bayan mai girma gwamna ya gwangwaje sarakuna, ya gwangwaje malamai, ya gwangwaje al'ummar jihar Kebbi, ya gwangwaje talaka, babu wani jinsi na al'umman jihar Kebbi wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu bai gwangwaje ba. Shekaran jiya kawai da ni sha faɗa, na biyo ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo, shekaran jiya mata gwamna ta je ta raba kuɗi Abubakar Kende, wani agency, primary health care agency. Na sha faɗa, bawan Allah na ya burge ni, irin duk ire-iren muna da mai girma gwamna ya taimaka, muna taimakon al'umma. Shi ma na isko shi yana raba ma mutane buhuhuwan masara, buhuhuwan gero, buhuhuwan shinkafa. Wallahi magana gada nika da kai, ya sake sauri guna shi kan dangane don sai dan je gida nace Allah ya yawaita mana irin ku cikin gwamnatin ga. Ya sake sauri guna waɗanda zai raba mu al'ummarsu. Mu ire mu don haka muke. Don haka mai girma gwamna ya kawo mutane, na ga Shafi'u Zauru shekaran jiya yana ta raban shinkafa tun kamin a kawo wannan. Mu ma mun je ƙauyukan mu mun raba, wasu kwamishinoni sun raba, wasu advisors sun raba. Mai girma gwamna ya sauke haƙƙin kowa, ya biya advisors haƙƙin su, ya biya kwamishinoni, ya biya sakatarori, ya biya kowa. Don haka wannan gwamnatin ta mai girma gwamna, muna roƙo Allah subhanahu wataala albarkacin wannan wata na Ramadan da muke ciki, Allah ya ƙara ɗaga darajarta, Allah ya wa ƙauren Malam Abdullahi Gwandu jagora, Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayensa, kada Allah ya bar Dr. Nasiru Idris da dubararsa, Allah ya ci gaba da sayo mai dubara ta taimaka ma al'umma jihar Kebbi. Allah ya riko da hannayen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan abun da ya kawo tarihi a cikin jihar Kebbi, yayi abun da ba a taba yi ba a tarihin Najeriya, a yi dala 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 dala, ka diba iya idon ka ba abun da ake gani sai abinci wanda za a raba ma al'umma. To Allah ya ƙara ƙarfafa ire-iren su cikin jihar Kebbi. Allah subhanahu wata'ala ya sa gwamnonin tarayyar Najeriya su yi koyi da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ina roƙon Allah ya sa ibadan mu ta wannan wata na Ramadan ta zama karɓaɓɓa. Ubangiji Allah ya yi muna jagora, ya tsare mu, ya tsare ƙasar mu. Wannan ƙoƙarin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ke yi ta gehen malamai da talakawa da sarakuna duka dai, Allah ne ya ɗora masa nauyin, kuma muna da ƙinar tabbacin ya ɗauko hanya ta sauke nauyin. Muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala ya masa jagora, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara bashi ikon ɗaukar shawarwarin da mu da an makusanta ne muke bashi, don mu makusantan gwamnati muke, muna ba shawara yana ɗauka, kuma bi iznillahi za mu ci gaba da bashi tunda mai saurarawa ne. Allah ya masa jagora, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, kuma Allah ya karɓe ba mu.